Maryama ke ce.
Menene?
Ina ta kiran mutumin nan ya ƙi ya ɗaga min waya.
To, menene dalilin yin haka?
Kuma ya ce min yana ƙofar gida bayan na kwatanta mai. Inda yana da gaskiya bai kamata ya ƙi ɗaga wayana ba.
Ba lallai ba, ki ci gaba da kira. Ba mamaki in muka ƙarasa ƙofar gidan ki gan shi a ƙofar gida.
Maybe ba yana nan, kila yana jira. Mu je mu gani.
Me ya kawo ka nan? Me ya kawo ka nan?
Waye kai bawan Allah?
Tambaya na kake waye ni? Tambaya na kake yi waye ni?
Dole in tambaye ka.
Dole ka tambaye ni? In gan ka nan ƙofar gidan kana tambaya na wane ne ni?
To ban san ka ba.
Malam, lafiya? Me ya kawo ku ƙofar gida, me ke faruwa?
Sunana Jafar. Ni ne wanda na tsinci wayar wata Maryam a nan gidan. Na zo zan kawo mata wayar ta, wannan bawan Allah ya zo ya cakuma wuya na.
Malam, ni ce Maryam. Ɗan baba.
Maryam?
Na gode. Insha Allah zan kira ka zo ka karɓi alƙawarinka saboda yanzu na dawo kuma na gaji.
Shikenan. Na gode.
Zainab, shiga gida, zan shigo yanzu sai na. Ya aka ka zo nan? Ya aka ka san gidan da nake? Kuma me ya kawo ka?
Maryam, to ai ba yadda aka yi na gano gidan ba ne ke da muhimmanci. Sanin abin da ya kawo ni gurin ki shine mai muhimmanci. Maryam, kin san ina son ki kuma ina ƙaunar ki. Me yasa ba kya so na? Wani zunubi na aikata haka? Na zo gidan nan ba ɗaya ba biyu ba, ba na samun ki. Kuma na kira ki a waya ba kya ɗauka. Ya kamata a ce ki tausaya mu, ki duba irin son da nake miki. Bai kamata a ce kina ƙi na haka ba. Haba 'yan mata, dan Allah dan Annabi ki tsaya ki saurare ni.
Ina jin ka, me dalilin ka na tsaye da ni?
Na farko dai, kawai ni dan Allah dan Annabi taimako kawai nake so ki mun ƙwaya ɗaya, amma dan Allah kar ki ce a'a.
To Allah ya sa dai ba laifi ne ba.
Haba, kyakkyawar mace kamar ki ta ina za ta yi laifi? To ai ko da ta yi laifin ma da gaggawa ake saurin yafe mata.
To shikenan, ina jin ka.
Abin da nake so tare da ki, kawai ina so mu ƙulla alaƙa tare da ki, abota ko kuma soyayya. Ok, na fahimta. Yanzu dai a ni suna na ɗan baba, kuma ina aiki ne a can gurin da ake wanki da guga tare da babana. A idan ba za ki damu ba, zan so ki samu lambar wayarki, in ya so idan kin je gida sai mu waya.
Ok, to shikenan. Sunana Maryam. Na fito daga wata duniya ne zuwa wata duniya. Ba damuwa, za mu yi magana.
To shi kenan, babu matsala. Kai, na gode.
A gaskiya ban taɓa tunanin farin ciki zai dawo min haka ba. Tabbas na yi sa'an saurayi na gari ba samarin shawo ba.
Kai. Maryam kenan. To banda abinki Maryam, ai bana tunanin akwai wani ɗa namiji da zai iya kwatanta irin soyayyar da nake baki a yanzu. Bana tunanin cewa zaki da dama ko da kin sani a soyayyata, saboda ni na tabbatar da cewa soyayyar da nake nuna miki ko da zan nuna miki ba wata soyayya ba ce wadda ɗa namiji zai iya nuna wata ƴa mace a rayuwa. Amma dai kar in cika baki. Amma dai ko da na cika bakin ma ai gashi kin faɗa.
Gaskiya ma ka faɗa.
Ah, in ƙara zaƙewa kenan.
Maryama ke ce, Maryama ke ce.
Maryam.
Na'am.
Kin san abin da yasa na ce ki taho ki zo ki same ni a nan? Wato Maryam, akwai wani birthday ɗin abokina. Yau ne za a yi shi da yamma, misalin ƙarfe 4 zuwa 5. To, kowa akwai budurwarsa da zai je da ita gurin, kuma kin gani ba ni da kowa sai ki. Shi ne zuwa ma an gaya miki in ce to ki shirya kafin lokacin, in yazo sai mu tafi tare mu je ki raka ni.
A'a, ni fa ka san ban saba zuwa irin waɗannan wajajen ba. Ka yi haƙuri dai.
Haba Maryam, ke daga an tashi dan abu kawai da za a faɗa sai ki ce wai mutum ya yi haƙuri, mutum ya yi haƙuri. Waye nake da ita in ba ke ba?
Ni ka tsaya ma duk ba wannan ba. Dan baba, ya kamata a ce zuwa yanzu mun san inda muka dosa.
Haba Maryam, ban gane me kike nufi ba. Ko da kin gaji da soyayyar da yake tsakanina tare da ke ne? Ki duba ki gani fa, kwata-kwata haɗuwar mu da ke ai bai wuce wata 1 zuwa 2 ba. Amma ke kenan daga an tashi kawai sai ki ta magana aure, maganar aure. Wai me kike nufi da wannan maganganun da kike min ne?
A'a, ba fa wai ina nufin wani abu ba ne ba. Kawai dai ya kamata a ce zuwa yanzu iyayenmu sun san da maganar mu.
To na ji ustajiya. Shikenan zan yi tunani akan haka. Haka yayi?
Ɗan baba, abin da nake gani da idona gaskiya ne ba mafarki ba? Ɗan baba, kai fa ka ce min ba abin da yake haɗa ka da mata. Babu wata mace a gaban ka face ni. To me haɗin ka da yarinyar da na ganka tare da ita? Har kafaɗanta na ga kana dafawa.
Me haɗi na ke tambaya na? Ya kamata a ce kina ɗaukar hannu, kina gane inda aka dosa. Duk inda aka zo aka karantar da ke 9 7 6 1 2, ya kamata a ce kin ɗau hannu kin gane. Ina kallon ki kamar wayayya, amma har yanzu ƙauyancin ki bai fita akan ki ba. Ki tuna ba, soyayya muke tsakanina da ke ba. Na ɗauki kuɗi, kuɗin sadakin ki na miƙa miki a hannunki domin ki gane cewa lallai ina son ki, kuma babu yanda za in baki wannan kuɗin a ce baki san inda na dosa ba.
Ɗan baba, wannan ba shine sadaki ba. Ka kawo sadaki, shaidu su tabbatar shine sadaki ɗan baba.
Mutane su shaida, mutane su shaida. Ni da ke fa na baki kuɗin nan hannu da hannu. Idan ma mahaifinki aka ba, ba ki je miƙa ma ba?
Ɗan baba, ba zan iya aikata komai da wani ɗa namiji ba, face mijina. Ɗan baba, ina son ka.
Wani irin so? San da ba za ki iya biya min bukatata ba? Ki haƙuri. Ba na iya kwantarolin kaina ne idan na shiga cikin irin wannan halin. Ya kamata ki duba, ki gane halin da nake ciki. Dan Allah. Su ɗaya ne kawai. Minti 2 mun yi mun fito ba.
Ba zan iya aikata wannan abin da kake so na aikata ba. Ba zan iya ba.
Ke! Tunda kin kasa fahimta ta. Shikenan. Haka ke so ko? To daga yau ba ni ba ke in dai ba ki iya biya min buƙata ta ba. Ina so ki sani kuma ki gane wannan. Ni ɗa namiji ne. Dutse ne ni? Ko ko gunki ne irin na yan Indiya da ake ginawa ake barin su. Kawai sai dai a kalle su ƙiƙam. To in dai ba ki iya biyan buƙata ta ba, kar ki ƙara kula ni kuma kar ki bi hanyar da nake bi, kawai kowa ya harka shi.
Ɗan baba.
Dan baba?
Kar ka man haka.